Hoho, ɗan ƙwaƙura, ina ka samu kuɗi ne naga ka siyi sababbin kaya?
Gaskiya abokina, adashi ɗaukar farko akwai daɗi. Kaga na sa ₦1,000 an bani 100,000. To ni dai na fita fit, na daina adashin su kuma Allah ya fitar da su, Allah ya sa su gama lafiya. Ni dai na fita da rabona.
Haba dai ɗan ƙwaƙura, amma dai wasa kake. Ta ya za a yi ka sa ₦1,000 a cikin adashi kuma dan kana ɗaukar farko an baka ₦100,000 ka ce ba za ka ƙara sawa ba? Kai ma ka san ai hakan ba zai yiwu ba.
Ka san Allah babu shegen da ya isa in ƙara bashi kuɗina. Kuma wallahi na fita da rabona. In kuma ka taɓa ganin yadda aka baiwa ɗan ƙwaƙur kuɗi, kuɗi ya fita daga aljihun ɗan ƙwaƙur, sai ka faɗa. Ni fa duk duniya mutanen da suke cin kuɗina ka sani. Daga karuwai he mai sai da sigari da wiwi, iya su kaɗai ne za su buƙa kuɗina kuma in ba su, amma ban da su ban gansu ba, kuma ban ga dalilin da zai sa in ƙara ba da kuɗina a wani adashi ba. Na fita da rabo.